Wato Alhaji Dahiru Gwammaja Bookshop. To Allah ya masa rasuwa. Ya rasu yau ina ga bai wuce kwana 5 da rasuwa ba. Eh, muna fatan da Allah duk wanda wannan sauti ko murya ta je masa ya masa addu'a ta musamman, a yi masa fida'i, a Allah ya ji kansa ya gafarta masa ayyukansa na alkhairi, Allah ya sa ya bi shi, zumuncin da ya da ƴan uwansa Allah ya saka masa. Ba shakka mu da ba mu san komai game da shi ba mun san yayi zumunci da ƴan uwansa, domin kashe shagonsa za ga ƴan uwansa ne kawai a ciki. A matsayinsa kuma na yaro, domin ba na jin ya wuce shekara 40, to amma za mu ga da Allah ya buɗa masa ɗagawa ta 'yan birni bar same shi ba. Mutum ne mai tawaru ƙwarai da gaske, kuma mutum ne na Allah ƙwarai, domin duk mutumin da ya bibi al'amuransa zai ga haka. Na faɗa bayan mun gama littafin nan na raƙau, idan ba a manta ba a wannan makaranta mun ta zama mitin a can wajen ko Malam Ibrahim, mun zazzauna mitin, muna tunanin ta ina za a buga littafin nan. An gama rubutun littafi amma ba kuɗin bugawa. 10,000 ta ware da aka za a ware a ce ta buga littafi ce, babu ita. To ana nan ana nan sai Allah ya sa aka samu tafiya umara. Na ɗauki littafin makhdudi wanda aka yi masa bayan din haka, wanda aka rubuta bayan an gama gyaran nasa, sai na tafi da shi. Sun ce to ba za mu je mu yi addu'a can Allah ya ba mu nasara a sami yadda za a buga littafin nan. Ina maka na yi ɗawafi, na gama, na koma masauki, kawai sai ga waya. Ɗaya daga cikin yan uwa Malam Ibrahim sai kira ni, sai ce akaram kallahu, a littafin nan an samu wani mutum zai buga shi, amma ya ce zai sai da shi ne. Sai musu ai dama abin da muke buƙata kenan. Sai ce to da Allah yana son za mu zo da shi in an jima. Na ce to ai na za ka same ni yanzu gana maka. Sai ce to ba matsala, in mun dawo sai mu zo yi magana da shi. Shikenan bayan na dawo sai na ce a kira min shi. Sai ce Malam Ibrahim zo, amma ka zo kai kadai. Ya zo muka zauna da shi, sai ce mun, na ce masa to da Allah ka san littafin nan mun yi shi ne faraddi ga tamurawa, musamman shi dan tamure, kuma ka san littafi irin wannan na sirri bai da buƙatar a fitar da shi zuwa ga kowa ga kowa. Yana da kyau a fara zuwa a duba shi, a tabbatar da cewa abin da ka bayar shi aka buga ma. Sai ta yi babu, ba mu da matsalar wannan, dan uwa ne shi, dan faira ne, dan Shehu, matafiyarsa ɗariƙar Tijjaniya, kuma mabin Shehu Ibrahim ne, ba mu da matsala ƙwarai da gaske a cikinsa. Sun ce to shikenan. Kafin wani lokaci, tunda na sha faɗa wa 'yan uwa nan, idan an zo an fara mitin, an fara magana, ce kaga da Allah mu kyala wannan abu mu koma karatu. Haka na faɗa. Na ce mu shiga karatun mu rabu da wannan haka, Allah zai kawo yadda za a yi. Wallahi malam, a wannan lokacin zaton da nake littafin nan sai bayan nan za a buga shi. To kafin ka ce me watanni, ka san kowa ya san irin wahalar da muka sha aikin a wasin. Mun sha wahala ƙwarai da gaske, saboda bugun na nan ne a nan Kaduna aka buga shi a wancan lokacin. To amma shi wannan littafin a Masar aka bugo shi. To sai na ga kwatsam ran nan Malam Ibrahim sai kira ni, sai ce min ai littafi gashi ma an kawo sample ɗinsa. Na ga littafi, na yi mamaki, na yi wa Allah nafila, ka zama ba ma su da shukuri. Mu raka bi muke ta godiya ga Allah, ba a mazhaban malikiya ba a yi, mu kuma Malikawa ne. Ina fatan gani. Na yi wa Allah godiya saboda ban yi zaton zan ga littafin nan da hannuna ba. Wallahi a lokacin da littafin nan ya zo hannuna ban taba ganin Malam Ɗahiru ba, ban taba ganin Ali Ɗahiru ba. Shi ya bugo shi, amma bai ma haɗu ni da shi mai ido biyu mu haɗu, ban haɗu ba, saboda mutum ne wanda ya aiki saboda Allah kawai. Shikenan bayan an kawo littafi aka zo aka yi abubuwan da aka yi, kowa ya ga irin bawan Allah nan in yadda ina ɗan ƙoƙarin ma matso da shi cikin al'umma. A taron da aka gabatar da littafin ina cewa ka shigo cikin mutane a ganka, amma yana ta zazzamewa. Inda mutanenmu ne, a ni na biya kuɗi, ai kumburi za a ga na yi, ni na bugo abin nan, ni ne kaza. Amma wallahi kwata kwata gashi saurayi fa, abin da nake gaya wa samari, saurayi da kuɗi a hannunsa, amma bai ɗauki wannan abin wasu al'amura ba. To a nan nake son in kira lokacin da kuma har ila yau dan mu ji irin manaƙib ɗin abubuwan bawan Allah nan. Lokacin da aka zo bayan an yi abin da aka yi, aka zo an fara karatu, to akwai 'yan kuɗi da yake bi, kuɗi sun kai 100,000 da wani abu. Muna ta bibiyar waɗanda suka yi alkawari har ke zuwa yau ba biya wannan kuɗaɗen ba, wasu kuɗaɗen ba biya ba. Ƙarshe wallahi Alai Ɗahiru Sai ya sa ƙaninsa ya gaya mu cewa ai wannan kuɗi ya yafe su. Wallahi lazim ita ya yafe su. Haka aka yi wannan al'amari aka ƙare shi. Saboda haka muka yi masa ba abin da ba a yi ba na addu'o'i saboda wato kyautatawa daga wajen wannan bawan Allah. To ana nan ana nan sai na gaya masa cewa ga fiqhul maliki, sai ce ai in Allah da za a bugo shi, domin dama shi a lokacin asalin abin da ya sa a yi magana sai ya ce za a buga awasin, bai ma san raƙau ba a lokacin. Sai su to ai ba awasin muke da buƙata ba yanzu, mu raƙau la muke so a bugo shi. Sai to ba komai za a bugo shi. Daga baya sai to za a nace masa to ga fiqhul maliki, sai ce ai in Allah ya da guda ukun duk za a bugo. A lokacin da za a bugo, wani dan uwansa yana gaya min bayar sunan tasa, ya ce wallahi malam lokacin da aka so za a bugo wannan littafin muka zauna muka yi mitin kuɗin da zai ja, domin in ka auna wato ya ci kuɗi wayannan ayyukan guda uku sun ci kuɗi wajen fiye da miliyan 5, fiye da miliyan 6 ma. To wani mai kuɗi za ka samu a wannan zamani ya ɗauko wani aikin almajiri wanda kake ganin ba wani dole ya da maka da kuɗinka ba, ba dole ka ci riba ba, akwai abin da za ka je ka siyo na musamman kayan bokon nan da su ne ake ganin su da an kai kuɗi yanzu kuɗi zai dawo. A wannan lokacin sai wannan ɗan uwan nasa yake gaya mu cewa sun zauna suka ce to ai kamata a yi wannan kayan, an ce kowanne za a bugo wato littafi guda dubu dubu, kuɗin fa da yawa. Wallahi abin da yake gaya min ya ce da shi, sai ce ai ko me kai in dai Allah ya karɓa to fa ni'ima, abin da ake buƙata Allah ya karɓa kawai. Kuma abin da ake kenan, tunda misali kai ka san da inda riba kaɗai yake nema, ai da a ce mutanenmu in sun yi littafi riba ake samu, da tuni almajiranmu ƴan uwanmu irinmu da ake rubuce-rubucen littafi ga munan da yawa, da tuntuni an ta karɓa na bugawa. Amma ganin cewa kamar ba riba ake ci ba, shi za ka bari. Da yawa za ka mutum ya rubutu ya ma haƙura a yi sa ya ɗauke ƙauna ma ba za a buga shi ba. Da yawa za ka an yi rubutun an bar shi. Kuma yanzu alhamdulillah mutum nawa ne da karatun raƙawar asawar nan Allah ya shirya da su. Wannan ba mu muke faɗa ba, jama'a ne da yawa suke ta yi mana waya, suke ta sanarwa. Alhamdulillah an samu guri kaza, musamman farko farkon karatun nan namu da muke ɗauko muryar mutumin nan mu danna ta a fito da gaskiyar ga ta a fili, ga kuma yadda gaskiya take, kuma ya zama ya gagara da kuma ƙarerayin da aka zo aka yi musamman a littafin raƙawar asawar. Ya zo ya ce a yi a littafin a dare ɗaya zai raddinsa, ko dare dubu aka bashi ba zai iya raddin wannan littafin ba, ba zai iya ba. To alhamdulillah wannan bawan Allah ya samu kyakkyawan yabo, kuma dama wannan shine abin da ake buƙata, min kulli ma nal fataqan niltuhu wal mar'u yabqa ba'da husnul sana. Saraka wato akwai abubuwa da yawa. Allah ya ji kan wannan bawan Allah, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu. Mun haɗu da shi bara cikin azumi a Madina, yana ta kokawa shiga harami, wato cikin shawadan shabaki zai je gaisuwa wajen manzon Allah. Na fito shi kuma zai shiga, so mun gaisa da shi dai sama sama, ya ƙara sabon zantukan ma sai a cikin waya muka yi da shi. To wannan dai shine babba kyakkyawa. Ɗazu dan wannan daga baya dan wannan sai ya gaya mun, ya ce ai ya kai mahaifiyarsa, ya kai wane ne wancan wannan azumin, suka shirya cewa za su sake wannan tafiyar a azumi mai zuwa. To kaga gashi a cikin kabari. Shi yasa kullum in uwa mu zamanto cikin shiri, kada wani ya ɗauka wata dukiyarsa za ta yi masa ta fa'ida, bai aikin alkhairi irin wannan ba. Aikin alkhairi da dukiya shine zai bi ka har bayan rasuwarka, shine zai bi ka har bayan, musamman aikin alheri da kai wanda duk ƴan uwan suna faɗa, duk waɗanda suka san shi a harka ta kasuwanci sun san mutumin arziki ne. Kullum aikin alheri, kullum zikirin Allah, kullum da ka gan shi a cikin ayyuka na alkhairi. Saboda haka muna fatan Allah ya masa rahama, halinsa na gari Allah ya sa ya bi shi, kuma kulawa da yi da wato zumunci da ƴan uwansa, Allah ya bashi ladan wannan. Kuma wato ƴaƴansa, an ce ƴaƴansa huɗu ne, dama ƙanana ne. To muna fatan Allah ya raya su cikin alkhairi, a hidimar da mahaifinsu ya yi ga harka ta Allah da ta manzon Allah, Allah ya isa su ma su ɗau wannan tafarki, Allah ya raya su cikin alkhairi da albarka, kuma Allah ya musu albarka a cikin rayuwarsu. Allah kar ka sa su wahala a cikin wannan duniya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka sada su da manzon Allah, ka bar su akan tafarki na Allah da manzon Allah, irin tafarkin da mahaifinsu ya bi, alhamdu shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka babu shakka wannan makaranta ta yi asarar malami ƙwarai da gaske, ta yi asarar bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin al'amura masu yawan gaske, ba irin wani abu ga littafi, domin shi wannan wato wani aiki ne na lahira, aiki ne na lahira aka yi shi.
Saboda muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa kuma ya sa masa a cikin mizani albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah.
Muna yin waya da shi, ni ba san shi ba ne.
To, Allahu akbar.
Sai ya ce tura mai ran Juma'a nan.
Na'am.
Sai na tura mai. Sai ce na tafi yaƙi zai tura da kuɗi.
Eh.
Asabar, Lahadi. In na buga wayar dai ba ɗauka ba.
To kafin rasuwas?
Ban san shi ba ne.
To.
Sai ran Litinin na buga. A ranar ma Lahadi ya rasu.
A ran Asabar ne ko? Ran Asabar ne. Bayan mun tashi daga makaranta ne nan ko? Ran Lahadi muka je ai ko? Lahadi muka je abin nan. Aka je aka yi shi.
Sai wani ƙarin sa ne da aka ɗaga.
To.
Sai na ce, baka tura da kuɗin ba yanzu. Sai ya ce, wa kake wa magana ne? Sai na ce, Ɗahiru.
Kai tsaye tsaba.
Da ai ban san shi.
To, na'am.
Sai mun waya farko cewa ya Ɗahiru.
Eh.
Sai ce, ai ya rasu.
Allah akbar.
Ya ce, shi ne mai gwamnati za mu ce, ya ce, eh.
Shi ne. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta lokacin manzo Allah sa.
Ana ba da shawara.